أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura da ake ce mata, ake ambatan maganar hajji, suratul hajji, ta fara da wani abu mai ban tsoro wanda zai sa dukkanin wani mumini masallaci ya tanadin haɗuwa da wannan rana kafin ta zo. Duk wanda Allah ya raya yana jinjiri ƙarami, duk da dai magana za ta zo gaba, har ya girma ya zama mutum cikakke, to ya tabbata wata rana kuma zai koma ƙasa-ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da jama'arsa, ya rage murya ya ce, ya yi wa nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azimun. Zalzalatu sa'a abu ne fa mai girma. Allah ya kira duk duniya gaba ɗaya a yi tanadin haɗuwa da wannan rana. Idan ta zo, babu wani mutum wanda zai amfana maka wani abu sai kyakkyawan aikinka. Don ka zama sharifi ka bar abin da annabi ya zo da shi, ka zama ɗan malami ka bar abin da mahaifinka ya koyar, to ba zai maka amfanin komai ba. Amma akwai masu yin ceto ranar alƙiyama. Akwai ceto na Annabi Muhammad, shi ne ceto babba, shafa'atul uzma ko shafa'atul kubra. Annabi zai yi ceto, Alƙur'ani yana ceto, watan Ramadanu yana ceto, talakawa waɗanda ba su da shi suna ceton waɗanda suka taimaka musu a gidan duniya. Yara ƙanana da suka mutu waɗanda ba su balaga ba suna ceton iyayensu ranar alƙiyama. Kuma akwai sauran bayin Allah, mutane nagari sukan yi ceto a filin alƙiyama. Amma ba a kira mutane sunayensu da yawa ba, don kar wani ya yi ɗagawa ko girman kai, ko ni ya yi tsammanin ma ko shi ne. Talaka ma yakan yi ceto, Allah yakan kira shi ce, ban hana ka duniya don wulaƙanci ba, na hana ka duniya ne don wannan rana ka kewaya cikin taron mawadata, wanda kaga ya tufatar da kai ko ya ciyar da kai ko ya maka kaza, kama hannunsa na baka cetonsa zuwa gidan aljanna. To su shehunai da aka ce suna ceto, in an ce shehu sai mutane su dinga ɗauka kamar Shehu Tijjani shi kaɗai. A'a, ana magana ne na dubban shekaru baya kafin zuwan waɗannan bayin Allah. Eh, shehunai suna ceto, malamai suna ceto, talakawa suna ceto, yara ƙanana suna ceto, amma fa ka yi aiki na gari. Kada ka yi gadara cewa malam wani zai cece ni, ko mai nai ba abin da zai same ni. Wannan ka yi ganganci. Kada ma ka kuskura ka faɗi wannan. Alƙiyama in shi yasa a dinga gaya wa mutane hatsarin ranar. Ba a gaya maka cewa wani zai cece ka ba ranar alƙiyama saboda kana mar alkhairi. Ba zai yiwu don kana wa mutum alheri, kana ba shi kuɗi, kana ba shi abinci, ya ce maka ranar alƙiyama Ya maka wannan furici ranar alkiyama zan tsaya ma a gurin Allah. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yayi wannan su taqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azimun. Girgiza ta alkiyama lamari ne babba. Wannan yana faruwa kafin mutuwa. Busa guda uku ce a hadisin da Aba Huraira Allah ya kara masa yadda. Ya amma duk irin wannan dogwayen karatu sai a je makarantun zaure. Nan haka na azumi da ake na neman albarka ne, a yi shi haka a guje yarta ta a gama. Amma aka je makaranta ta zaure, malami zai samu lokacin da zai zauna ya gaya ma kaza, ka tambaye shi kaza, ya gaya ma kaza, abin da baka tambaye shi ba ma ya gaya maka. To girgiza ƙasa, iza zulzilatil ardu zilzalaha, ƙasa za ta motsa. Ai ta riga ma ta fara motsin, alama ce nan gaba za ta zo babba. Wanda ya ga yadda iza zulzilatil ardu zilzalaha, yadda ƙasa ta motsa ta juya, ta fito da fetur, ta fito da kuza, ta fito da uranium, ƙasa ta motsa ta girgiza, ta fito da iskar gas, ta fito da fetur, ta fito da kaza da kaza, ma'adanai. Ai ya san lokaci ya kusa kafin babbar. Sun ma'amatahu fa aqbarahu. To idan ƙasa ta girgiza, to lokaci ne, abu ne mai girma, in ji Allah. Domin za a yi busa ta farko, busar firgita, kowa zai firgice. Firgita za a yi, firgita ba ta wasa ba. Ina gaya mana cewa ƙarar jirgin yaƙi mutane za su ji, ko kuma mutane su ji tsawar aradu da an yi warƙiya. Wata warƙiyar in aka yi ta sai ka ji ginin gida kamar zai faɗi. To Allah yana cewa shay'un azimun, abu ne mai girma, ko ka yi tanadi ko baka yi ba, za ta zo. Yaya take?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Shadid. Yawma tarawnaha, ranar da za a ganta, ita wannan rana da Allah yake magana, zalzalatu sa'ati shay'un azimun. To Allah ce ranar da za ku ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, firgita za ta sa duk mai ciki ta zubar da abin da yake cikinta. Ba wato an a firgice, mai shayarwa ina magana jinjiri ta jefar da shi, mai ciki ta haife. Wataran nasa sukara, kaga mutane suna ta tangadin maye. Wa ma hum bi sukara, amma fa ba giya suka sha ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana akwai ɗiba zaɓen wuta. Allah zai ce da Annabi Adamu ya yi zaɓin waɗanda za su tafi wuta, amma duka da yardar Allah. Ba sannar kenan. Ce Ubangiji nawa? Kowane mutum 1,999 'yan wuta ne, ɗaya ne mai tafiya aljanna. Babanmu ne zai yi wannan saboda duk jama'a 'ya'yansa ne. To shi ne Allah ke cewa shay'un azimu. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama hankalinsu ya tashi. Annabi sai musu bishara.
Annabi ya ce masu kuɗin nan a cikin al'ummai na duniya ba ku wuce ɗan ƙaramin ɗigo ba baƙi a jikin farin sa, misali, ko ɗigo fari a jikin baƙin sa, ga shi ɗan ɗin amma duk sauran jikin san baƙi ne, ba ku wuce haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi bishara al'ummata, banda manzo Allah wa Allah zai ma wannan. Ku yi bishara al'ummata, akwai Yajuju wa Majuju, akwai rundunar Iblis, akwai kafirai, duk wannan yawan a cikinsu za a ɗiba a cika wuta da su. Wato kaga annabi yana nunawa kamar yadda yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi ya ce dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Ya Rasulullahi, wa zai ƙi? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala nara. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min zai shiga wuta. To mu duba mu ga, ai akwai ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mai imani kwatankwacin ƙwayar zarra ba zai dawwama a wuta ba. E, za a sa mutum a wuta yana musulmi mumini saboda me? Ya yi ƙin ji saɓan da yake, ya yi istighfari ya komo ga Allah, ya tsaya ya yi sharholiya, ya mutu ba tuba, ai ba kafiri ba ne, mai sabo ne. Wani ya je gidan giya, wani ya je gidan mata, wata ta yi zina, wata ta yi maɗigo, wani ya yi luwaɗi, wani ya sha giya. A'a, ai ba a yi giya duniya don mumini ba, ba a yi kuma zina don mumini ba. Allah cewa wala ta ƙarabu zina, kada ma ku kusance ta, ba ma a yi ba. To idan ka ga musulmi a wuta ko musulma, rakiya ya tafi. In ka ga mace mai maɗigo ta shiga wuta, in dai tana sallah masallaci ya ce rakiya ta je, ta raka abokan yinta waɗanda ba musulmi ba, za a ƙona ta gwargwadon abin da ta yi sannan ta shiga aljanna. Haka in mazinaciya ce, haka in mashayi ne kai ka raka mashaya original, yadda kake zama da su kai ma ka sha, to ka rakiya ka tafi wuta. Za a ƙona ka gwargwadon halayenka da kai, tunda kana da imani kwatankwacin ƙwayar zarra, ba za ka dawwama a wuta ba, za ka fita da ceton Annabi Muhammad. To duk musulmin da ka gani mumini ya shiga wuta, rakiya ya tafi. Shi ya ja kansa ya bi mayagun abokansa al'akhillau, abokan gaba, abokan rigima, waɗanda suke saba wa Allah. Yawma izin ba'aduhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. A junan su ranar kiyama, wani eh Allah ya tsine maka, ce kai ma Allah ya tsine maka, ai kai ka da ni, ba kai ka dinga jana ba, to da nabi da ka bi ni ban baka abin duniya ba. A zo kuma gurin Iblis, Allah ya la'ance ka, ya ce to wai wannan kun ƙara dama can ya la'ance ni, kai ma Allah ya la'ance ka, ai kai ka bar da mu. Ya ce ka gani a gidanku, ka ga na zo wurinka, ka ga na je ka, ba kiranka ne a zuciya ba ka biyo ni. To ai ƙoƙari wannan rana wanda a sai da Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata maza da mata tsirara. To dole mace ta kalli tsiraicinta, namiji ya kalli nasa tsiraicin. Yaya aka yi haka? Ba kunya, ba faɗuwa gaba. Ya ce ba gurin kallo ba ne Aisha, ba gurin kallo ba ne a filin alƙiyama, balle ka tsaya kana kallo, ba gurin kallo ba ne. Walakin na azabun laifi, azabar Allah ce ta tsananta. Tun kana ganewa ka daina ganewar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waje uku, kuma yadda aka tambaye shi, ba dama ka tuna wani masoyinka aboki, a'a.
Lokacin da ake watso takardu da dama hannun da ake ba da takardu da dama ko hagun, sai ka ga da me za ka kama. Wa amma mun utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wa man utiya kitabahu shimal fa yaqulu lam uti wa la adri ma hisab ya laita kanat alqadiya ma agana anni mali halaka anni sultaniya. Allah ce khuzuhu fagullu. To wani zai kama da dama, wani da hagu. Sai ka ga da me ka kama sannan ka tuna wani. Lokacin da wani wuya zai fito daga wuta, ice an wakkala ni ga mutanen da suke haɗa Allah da abokin tarayya da masu kaza da masu kaza, nan ma baka tuna masoyi. Sai magana sikeli. Wa ma man khaffar mawazinuhu wa ma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Wannan ya tuna mana abin da yake faruwa a yanzu. Yanzu musulmi a ce shi zai cuci ɗan uwansa musulmi da azumi. Ka kwance buhun sukari ka cire kwano ɗaya ko biyu, ka buɗe buhun shinkafa ka cire kwano ɗaya ko biyu, ka mayar ka ɗaure. Shi wanda ya yi ta, wanda ba musulmi ba, ya rubuta ko giram nawa ne ba zai cuce ka ba. Ya yi giram 10, ya yi 20, ya yi 30, ya yi 40, ya yi 50, ya yi giram 1 ma ga mai ƙaramin ƙarfi. Kamar yadda ya yi sikeli ɗan ƙarami na nama, kana son kilo 1 ko kilo 2 ko kilo 3, tumatiri kilo 1, kilo 2 ko kilo 3. Ba fa musulmi ba ne, ya rubuta a cikin supermarket ɗinsa fixed price, wannan ₦10 ne, kar ka zo ka ce a rage ba. In kana so ka siya, ba ka so ka tafi abinka. Wannan 20 ne, wannan 30. Amma kai musulmi da kake da ake maka magana za ka shiga kabari, alƙiyama za ta tsaya, ka je ka ɗebo riɓaɓɓen mai da ya shekara 2 a ajiye, ya mutu ya lalace, ka cuɗanya shi da mai kyau, ka siyarwa da bayin Allah su ci abinci su yi gudawa, ciki ya ruɗe su tafi asibiti. Ka ɗauko mai kyau ka kawo iyalanka, kana tsammanin Allah zai ƙyale ka? Yan uwa, yaushe rabon da ku ga buhun shinkafa ko sukari a tsaye? Sai dai a kwance kamar jinjiri, saboda an buɗe an kwashe. Amma wanda duk ya siya, ya siya ne matsayin kwano kilo 50, amma ya koma 40 da wani abu. Yanzu yan uwa masu ɗiban ƙaiƙayi da ciyawa a sa a cikin masara, a zazzage buhu 100 a sito, a kawo kwano 30 ko 50 na ƙaiƙayi a sa, a je a auna wannan kwano a zuba maka a cikin buhu. Sai ka je gida matarka ta rereye, ka sai buhu mai kwano 40 ya dawo buhu 37. Wannan kwano 3 me zai maka? Me zai ma? Ba ka tunawa tsakaninka da Allah, ba ka tuna tsayuwarka a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Ko mai nama ya sashe a ruwa ya kumbura. Duk irin waɗannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Yau mata ko inna zalzalata sa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wa ke magana jinjiri? Abinda ka ga mace ta gudu, kai ka dinga kallon talabijin kana ganin 'yan gudun hijira na duniya ma, ba lahira ba.
Yaƙi ya mai da su miskinai, lafiyayyun mutane masu arziki. Muna ganin tashoshin Larabawa, Siriya, Bagadada, Libya. Mu ɗauki waɗannan ma 'yan uwanmu ne musulmi, mai misali da su, kar mu taɓa waɗanda ba musulmi ba. Kaga yaro ƙarami abin da zai iya ɗauka a jakarsa ta hannu, jakar makaranta, ita ma ratayawa zai yi kamar abin wasa. Mutum ya kulle gidansa ko ya bar gidan da motar da arzikin gidan ya bari, ya ɗau irin abin da zai iya ɗauka, bargo da wani abu. Ba fa lahira ba ce, yaƙi ne na duniya, bala'in duniya ya ja masa wannan. Yana tafiya da matarsa, an harbo wani abu ya faɗo cikinsu, matar ta faɗi ta mutu. Ya kalle ta ya yi kuka, ya ɗau mayafi ya lulluɓe ta, ya yi gaba. Wani ya zo wucewa, shi matarsa ba ta da wannan mayafin, ya cire wannan na wannan matar, ya ba tasa matar, ita kuma ta ɗaura wannan abin ta tsirara. Yaƙi ba alƙiyama ba ce. Wanda yake ba da abinci a gidansa irin Ramadana in ya zo a gefen masallaci a ƙofar gidansa, ya zo ana ribibin raba gurasa da shi da ɗan ruwan da zai sa a bakinsa. Ga ɗansa ya zama abin tausayi da yarsa, ga matar tana ƙulle fuska, tana ƙulle fuskarta, tana miƙa hannu a bata ruwa da za ta sha. Yaƙi ba lahira ba ce. Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah. Masu awo da makamantan wannan, wailun lil mudaffifina alladhina idza qtalu ala nasi yastawfuna. Mu ji tsoron Allah. Duk abin da za a tara dan nan ne, kana faɗuwa ka mutu magana ta ƙare. Gida nawa ne aka mutu yau ya zama kango, ɗayan gidan ma ba za su iya tada gidan ba. Gida nawa aka mutu aka bar shi kango, ‘ya'yan gidan sun tada gidan. Gina makaranta da masallaci, idibara ka gina makaranta, ka gina masallaci, alherin ya bi ka. In ka mutu baka san abin da zaka bar wa ‘ya'yanka ba, wataƙila wani ɗan kama ɗan iska ne, ashar zai dankara ma kana kabarin, ya zagi ɗan uwan, ya zagi ‘yar uwarsa, dan kaza kazan ubanka, ya zagi uban yana kabari, ba ma ina magana addu'a. To wallahi duk wanda Allah ya wa arziki, arziki ba kai ka zama maloniya ba, a'a, komi kankantarsa in ka bi Allah da shi arziki ne, komai yawan san baka bi Allah da shi ba hatsari ne. Wata zau kullu za ta hamlin hamlaha, abin da za ga mace ta haife, ta haife, ta haihu, ta bar ɗan jinjiri ko dabba in ta haihu sai ta tsaya ta lashe ɗanta. To balle mai hankali. Wataran nasa su kare, kaga mutane suna tangadi, suna dama da hagun, gaba da baya. Allah ya ce wa mahum bi sukari, ba giya suka sha ba. Walakin azabar Allah shadidun, azabar Allah ce ta tsananta. Sikelin lahira, manzo Allah da ya faɗi wannan ya ce yayi wannan su ta rabbakum inna zalzalata sa shay'un ajibun. Ce ya Rasulullahi, me yake faruwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya hankali ba zai tashi ba. Da Allah ya ƙaho sai ba Israfilu, ya ce sa a bakinka. Israfilu ya sa a bakinsa, har yanzu jira yake Allah ya ce ya busa. La ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ya sa kafan a bakinsa, umarnin Allah yake jira ya busa. Sai Abu Hurairah ya tambaye shi ce ya Rasulullahi, yaya kahon? Ya ce faɗin sama da ƙasa. In ya busa gaba ɗaya tashi za a yi. Wannan akwai busa ta firgicewa, akwai busa ta mutuwa, akwai busa ta tashi. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Yan uwa, idan gari ya waye mu dinga yi wa kanmu hisabi kafin Allah yi mana. Ka dinga tunani jiya da daddare zuwa wayewar garin yanzu mai kai.
Daga wayewar gari zuwa dawowarka kwanciya bacci, mai kai irinsa za a yi maka. Kuma inda muna da hankali, yadda ake ta mutuwa, ba mutuwa wai corona ba, a'a. In ka samu unguwa, tsohuwar anguwa ko tsohon gari, idan ka ƙirga gida 100, gida 90 duk mai gidan baya nan, sai 'ya'ya da jikoki. In ka bar gari da shekara 10 ka dawo, ka tsaya ƙofa gida ka ce ai mun sallama da mai gidan, sai ga wani yaro ya fito da ƙatuwar suma. Ku gaisa lafiya, ya ce mai gidan ba, ya ce ayya ya rasu. Ya ishe ka makaranta kai ma. Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Marid. Wa minan nasi, akwai daga mutane, duk wannan wa'azin da ake yi, wani kunnensa kunnen ƙashi ne, baya ji. Man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya da ranar alkiyama, yana cewa yaushe za ta zo, yaushe alkiyama za ta zo, ko ya ce ƙur'ani asadirul awwalina, tatsuniyoyi ne irin na mutanen da, ko ya dinga cewa mala'iku ayan Allah ne mata, ko ma ya dinga cewa wai yaushe ne ma alƙiyamar. Duk wani abin da Allah ya faɗa, Allah ya san akwai masu cewa ƙarya ne. Shi Allah kurbi su Allah tsaya mai hore mu ji daɗin arzikinmu, mu tsaya mu hore. Wata rana wani bawan Allah ya kawo kayan abinci Madina, aka gaya masa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Fito ya gani ce kai madalla madalla, arziki ga wanda ya jawo, arziki ga wanda ya kai, arziki ga kaza. Sai wani ce to ya abin ya sarki muminai, wannan fa wane ne yake ɓoye abin kayan abincin sai ya yi tsada ya fito da shi. Ya ce a ɓoyewa? Ai mai ɓoye kayan abinci sai ya yi tsada ya siyar, ai tsinanni ne. Aljalib marzuqun wal mutakhir mad'unun mal'unun. Ai mai jawo kayan abinci a fito da shi a sayar, bayan Allah su wadata, su ji daɗi, su ce madalla, Allah zai masa arziki. Mai ɓoyewa sai ya yi wahala sannan ya fito da shi ya siyar, tsinanne ne. To, in kana ganin tsinewar irin ta wasa ce, sai kana kabari za ka ga hatsarin wannan tsinewar. Wa minan nasi, akwai daga mutane, man yujadilu fillahi, mai jayayya cikin aiken da Allah ya aiko Annabi Muhammad, bi ghairi ilimin, ba tare da wani sani ba. Wa yattabi'u kulla shaytanin maridin, yabi kowane irin shaidan mai batarwa, ka ƙaryata gaskiya ƙiri-ƙiri don ka cimma wani burinka. Ga gaskiya ka ƙaryata ta, ka kuma gasgata ƙarya. Mai ya ce?
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Sa'ir. Kutiba alaihi, an wajabta, an rubuta, an sa su tamfi. Kaga duk mutumin da ya bi shaidan, duk mutumin da ya bi shaidan, fa annahu yudillahu, sai ya bar da shi. Ya suka kare da babanmu Annabi Adamu. Wa yahdihi ila azabi sa'ir, zai ja ka zuwa azaba mai ƙuna. Kar ka yadda a ce Iblis ne abokinka kullum da 'yan ƙananan shaidanun mutane. To, da Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azimun, yayi magana tashin alƙiyama.
To wai kai da kake tsaurin kai, wai kai da ya kake ne? In baka san kanka bari Allah ya gaya ma kanka. Ko ba komai tambayi likita. Akwai likita a unguwarku. Tambayi likita yadda Allah ya yi ka. Tunda likita Allah ya ba shi ilimin sanin ɗigon maniyyi na mace da na namiji. Ya ba shi ilimin sanin zama a mahaifa. Ya ba shi izinin, ya ba shi ilimi na lokacin haihuwa da shayarwa. To bari ka ji duk wannan hayaniya da ake yi, ka fito ana ma algaita da kakaki, ka fito ana yi maka fariti, ana busa ma begila, ka fito ana jinjina, an tsare ka da 'yan sanda da waye da 'yan security, ba sa son kowa ya zo kusa da kai. Wai shin kai ya kake nema tukunna? Me ya ce?
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Bahiji, in kana kokwanto ko kana ganin watakila rayuwarka rayuwa ce mai daɗi, kana da kuɗi, kana da lafiya, idan kai kira ai ta kowa ya zo, ba ma ka gane maƙiyinka, kowa dariya zai ma. Allahu akbar. Ba abin da baka da shi. Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutanen duniya, in kuntum fi raibin min al-ba'th, idan kuna kokwanton alƙiyama, kuna kokwanto kun yin tanadi, fa inna khalaqnakum, Allah ce mu muka halicce ku, min turabin, daga ƙasa turbaya. Asalin babanmu Annabi Adamu ƙasa. Ka je zaure gurin malamai su rereye maka wannan karatun kai kallo. Suma min dubatin, sannan daga digon mani, kai digon mani ne wanda mahaifinka shine gonar ruwan maniyin, mahaifiyarka ita ce gonar riƙe ruwan. Ya sadu da ita, ruwan nasa ya shiga, ita dama gona ce, kai kuma ka yi shuka. Summa min alaƙatin, da ka shiga cikin mahaifiyarka, Allah ya ƙaddara za a fito da kai, sai ka zama alaƙa, wato tsoka, wato a gudan jini.
Kamar daskararre. Sannan ka zama murga, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin. Wani idan ya kwan biyu sai a yi bari, sai a ce ai wancan ai ta yi bari. Wani kuma zai cika. Lin bayyana lakum, Allah ce dan mu bayyana muku dalilan ƙudurarmu. Wani ƙirri fil arhami ma na sha'u ila ajalin musamma. Muna ajiye mutum ko mutane ko mace zuwa lokacin fitowa duniya. Zalla sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana haɗa halittar ku da dufatan gudan jini a maniyi, sannan murga, sannan tsoka, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza. Wa yumar kuma a cikin nan 40 yawman, 40 yawman, 40 yawman. Idan Allah ya kaddara za a yi halitta da wannan maniyin, sai mala'ika ya tambayi Ubangiji, Ubangiji namiji ne ko mace? Shi ma bai sani ba. Sai Allah ce namiji, Allah ce mace, ko ya ce tagwaye, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Haka sai a yi stamfi arzikinsa da ajalinsa, numfashi nawa zai yi a duniya in ya fito, arzikinsa nawa zai ci. Saboda tablugu a shuddakum, sannan kai matuƙar ƙarfinku. Da kana ɗan jin jariri sai ka zama kuma ɗan ƙaramin yaro. Wa minkum man yatawaffa, akwai cikinku wanda kafin ya girma kwanansa zai ƙare. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, a cikinku akwai wanda zai komo kamar yaro ƙarami, girma kuma ya kai, sai kana dafa garu ka tashi, a miƙo maka sanda ka dogara ka tashi, girma ya isa. Allahu akbar. Da kai la yalo min badi ilmin shay'an wataral arba. Wani ma saboda tsufa sai jikoki ne suke wasa da shi, in sun masa magana idan ka ce me kuke cewa, sai sun gaya masa da ƙarfi a kunne. Allahu akbar. Allah ce za ka ga ƙasa hamidatan fa iza anzalna alaiha al-ma'a tazzat. Ba kana kokonton alƙiyama ba? To ka je gona mana, ka je gona ga an yi ruwa, an sake ruwa, sai a ce wannan ruwan shuka ne. Je da masara da dawa da gero a zuba. Wannan shine alamomin alƙiyama za ta tsaya. An shuka dawa matacciya, an shuka gero matacce, dawa matacciya, gero matacce, masara matacciya, tunda in ka gatsa ta ka sai gari, sai ta zama koren ganye, sai ta fasa ƙasar. Amma wanda ake binnewa, ka taɓa ganin wanda ya fasa ƙasar ya fito? Sai ta miƙe tekara, sai ta fidda irinta, zaga ƙasa busasshiya ta mutu. Sai za an zarna alaihal mahatazzat, in muka saukan mata da ruwa sai ta girgiza. Warabat wa ambata min kulli zaujin bahijin. Allahu akbar. To aka Allah tabaraka wa ta'ala zai ta da matattu, ƙasa ta yi motsi, ta juya. To iza zulzilatil ardu, kai ma kana nan zilzalaha, ta fitar da dukkanin nau'o'inta, wani mai ƙanshi, wani mai wari, wani mai yauƙi, wani mai bauri, wani mai zaƙi. Kowanne gashi nan da wannan ruwan da Allah ya saukar da shi daga sama, da wannan ruwa ne Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da dukkanin waɗannan abubuwa da ake lissafa maka. Na'am.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Qadir. Zalika, kai mai sauraro, don kai sani, ka sani kuma ka yadda dole, ko ka ƙi ko ka so, bi anna Allah huwal haqqu, abin da ake ambata maka, mai halittar nan, mai fito da tsaron ƙasar nan, li ta'lamu, don ku sani. Amma da Allah ba zai fito maka da masara da dawa da gero da shinkafa, kalli alkama irinsu ɗaya da shinkafa, sai Allah ya ba su daban-daban. Bi anna Allah huwal ta'lamu anna Allah huwal haqq, Allah shine mai juya al'amura. Wa annahu yuhyil mauta, Allah shine mai raye matattu. Yadda ka sa dawa matacciya, kuma kazarka mai rai ta fidda kwai matacce, kwan kazarka matacce ya fito da tsuntsu mai rai, kwan kazarka ya fito da ɗan tsako mai rai, bayan ku shi matacce ne. Kazarka ta yi kwai ita mai rai ta fito da matacce, maniyinka matacce ya fito da mutum mai rai. To Allah zai tada halitta. Wa annahu ala kulli shay'in qadirun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne bisa kan komai. Allahu akbar. Na'am.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Fil qubur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa annas sa'a, haƙiƙa dahir, ka yadda baka yadda ba, alƙiyama atiyatu la raiba fiha, za ta zo ba ko kwanto cikin lamarin alƙiyama. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada wanda suke cikin kabari. Yadda ya fito da dawa matacciya ta yi koren ganye ta fito, ya fito da acca, ya fito da gero, ya saki wake na yaɗo, su kankana da makamantan wannan, Allah zai tada wanda ke cikin kabari. Na'am.
ثانيا ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Muni. To kai mai ɗagawa, kai mai girman kai, kai mai nuna wata isa da bajinta, wai kai waye kai ne? In an yi magana ka dinga cewa kamar mu ɗin nan yanzu wanda duk ya taba mu sai mun taba shi. Allahu akbar. Thaniya idfihi, eh mana, wai shi mai girman kai ko? To Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya da yake cewa zai tada wanda yake cikin kabari. To shi wannan yana mai kau da kai, wai shi mai girman kai ne, ba ruwansa da imani. Ga girman kai, in an kira shi zuwa ga Allah baya amsawa, ne dulla an sabili, don ya ɓace, ya ɓatar, ya ɓata kuma zai ɓatar ga barin addinin Allah. Lahu fid duniya khizyun, Allah ya ce akwai wulaƙanci, akwai wulaƙanci.
ومن الناس من يجادل
Allah na man yujadilu fillahi ko wa min nas, akwai masu daga cikin mutane man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya da lamarin Allah bi ghairi ilimin, ba shi da wata masaniya, wala hudan, ba shi da wata shiriya, wala kitabin munirin, ba shi da wani littafi da ya haska kamar, kawai ra'ayinsa ne da son zuciyarsa.
من يجادل في الله بغير علم
Mai jayayya cikin lamarin Allah, Allahu akbar, ba ilimi, babu karatu, ba komai. Mai ya ce?
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Hari thaniya idfi, mai Juya wuyan kansa wai shi mai girman kai, don ya batar bayan ya bata an sabilillah, ga barin tabarkin Allah. Lahu fi duniya khizyun, kai wani wulakanci da zai gamar shi a nan duniya wajen fitar ransa ba zai ji daɗi ba. Wannan zi'ati garka wani ziƙuhu yawmal qiyamati azabar hariki, za mu ɗanɗana masa azabar wulaƙanci ranar alƙiyama, azaba mai ƙuna, mai soye fata, fatar ta narke ta zube, a yi maka sabuwa, ta sake ƙonewa ta zube. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Me za a ce mar?
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Lil abid. Zalika, wannan azaba da ake maka, bima qaddamat yadaka, abinda hannunka ne ya gabatar. Mafi yawan abu ayyuka da hannu ake kamawa ko a ture. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abidi, Allah tabaraka wa ta'ala ba mai cutar bayinsa bane. Allah ke mana gafara, sa mu cika da imani, ko ta ƙarshen mu.
آمين. آمين. آمين.
Wannan annoba Allah ke mana maganinta.
آمين.
Yan uwa musulmi, musamman 'yan siyasa, tunda su suke da mulki yanzu, 'yan siyasa ne masu mulki yanzu, sarki ko mai unguwa ko dagaci bai da komai a hannunsa. Ya wajaba kansiloli musulmi ku tsuguna wa Allah akan bala'in da yake faruwa na cuce-cuce. Shugabannin ƙananan hukumomi, kansila akwai shugabansu, shugabannin ƙananan hukumomi na kowace jiha akwai shugabansu, ciyamomin nan akwai shugabanninsu, daraktoci akwai shugabanninsu, gwamna da mataimakinsa yana da mutanen da suke ƙarƙashinsa, kwamishinoni, famunan sakatarori, a 'yan majalisar dattawa, 'yan majalisar wakilai, shugaban majalisar dattawa na wakilai, a ƙara jin tsoron Allah, a tsuguna wa Allah. Bayan ba magana wannan kwarola, akwai batun tattalin arzikin ƙasa. Ya kamata mutane fa su sani, daga wannan ne sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har mu gamu da Allah. Ba fa kullum za mu zauna cikin daɗi da nishaɗi ba, ba fa kullum za mu zauna cikin walwala ba. Wata ran fa Allah sai ya jarabe mu. Kuma Allah ba ruwansa in ya tashi jaraba da mutumin kirki da mutumin banza. Ina iya jarabar malami, liman, mai huɗuba, mai karantarwa, ɗan giya, ɗan caca, ɗan waye, sai dai kuma ya tashi kowa akan harkarsa. ‘Yan uwa mai hattara, kuna jin ana maganar tattalin arzikin duniya fa yayi ƙasa. Yaudi wayam na Allah shine mai bayarwa mai hanawa. Ya basu da rizqa liman ya sha wa yaqdir. Allah fa shine mai shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Yanzu inda za ka yi tambayi manyan duniya, manyan 'yan kasuwar duniya, in suka gaya maka a wata biyu asarar da suka yi, sai ka yi mamaki. To wai da in sun samu suna taimakon talakawa? Da ka doshi mutum zai fara ce, ha lafiya, wallahi kai, Allah ya sauke, Allah ya sauke, wallahi haka muke ta asara kwanan nan. Lokacin da kake samun riba, wa ka gaya wa? Ka faɗawa? Mu ji tsoron Allah. Allah mai rinduna, in ya ga dama ya aiko da fara ta yi gona, in ya ga dama ya aiko da iska ta ƙone gonar, in ya ga dama ya hana ruwan sama, hadirin ya haɗo ya wuce, gonar ta bushe. In ya ga dama isaki ruwan, Amfanin gona ya kyau. Kai da ka samu amfanin gona riga kana da imani, kai da ba a ba ya ji me zaka ce. In ya baka, ya baka ne don ya gwada ka. In ya hana ka, ya hana ka ne don ya gwada ka. Ya ishe mu karatu ga shirin yan uwa musulmi. Shugaban ƙasa guda na duniya zai mulki, in ya gama a kai shi kurkuku. Wanda suke gadinsa su za su kai shi kurkuku. Wanda yake ba umarni shi zai matsawa ya ce ranka da shi, a mana shiru, ka yi mana. Haba yan uwa, haba, mun ji tsoron Allah. Gwamna nawa ne ya je kotu? Shugaban ƙasa nawa ne a duniya ya je kotu? Minista nawa ne ya tafi kotu? Da ba tsare shi ake da bindiga da abin nan ba da jiniya in ya fito gari. Uwarsa ma in za shi wajen ta sai wani ya zo ya tsaya da wata da coat da wata bakin gilan, ina wani haka, ina wani uwarsa fa, ɗakin uwarsa fa ya je, shi ne zai tura ka a motar ce mu shiga, shiga, mu je, mu je, ya kai ka kurkuku. To mu ji tsoron Allah yan uwa musulmi. Wani kuma na nan a unguwa, ya kwana a wannan zaure, ya kwana a wannan zaure. Siyasa ta fito ya shiga, Allah ya taimake shi ya ci, ya zama honorable, ga mota, ga 'yan sanda, ga kuɗi, ya gina gida mai kyau. Wancan abin da ya same shi na baya an manta. Wani kuma yana kai, wani zai bugo shi ya ce ko ma kai sauka sauka, a tara ce ba a son ka, a tarwatse ya baka a baka da kai sai kai. Da kafin ka fito mutum 20 na ƙofar gidanka, in ka fito sai mai gadi. Mu ji tsoron Allah yan uwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Salati 10 ga annabi.
اللهم صل على
Fatiha ɗaya, qul huwallahu uku. Allah ya gafarta wa iyayenmu.
Amin.
Allah ya gyara zukatanmu.
Amin.
Allah ya raba mu da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa bayan mu ta yi kyau.
Amin.
Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mana addininmu. Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin. Alhamdulillah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.